السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Barka mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 22, 22 ne ko, ga watan Al-Muharram a wannan shekara ta 1420 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 8 ga watan 5 shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Idan ba a manta ba, darasin da ya gabata muna cikin babu sabari. Mun karanta ayoyin da aka buɗe babin da su da kuma hadisin farko cikin babin na Abu Malik Al-Harith ibn Asim Al-Ash'ari, da kuma hadisin na biyu, hadisin Abu Sa'id Sa'ad bin Malik ibn Sinan Al-Khudri. Yanzu kuma za mu tashi da hadisin Abu Yahya. Haka ne ku? وعن أبي يحيى صهيب بن سنان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله خير، إن أمره كله خير له، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Yahya. Wane ne Abu Yahya? Suhaib ibn Sinan, wato wanda ake masa lakabi Suhaibur Rumi. Asalinsa ɗan kabilan Banu Namir ne. Sai Rumawa suka kawo farmaki cikin kabilar su, sai aka ribance shi a matsayin bawa. Daga baya kuma sai kabilar Banu Kalb suka saye shi, sai suka kawo shi Makka. Sai attajirin nan cikin attajiran Makka, Abdullahi bin Juda'an, ya saye shi, sai kuma ya yantar da shi ya zama ɗa. To sai sa ake danganta shi da Rum, amma shi ba Barume ba ne ba, Balarabe ne. To kuma ya musulunta tun farko farkon musulunci, shine mutum na 30 da wani abu. Daga 30 zuwa 40 yana cikin nan, da haka yana cikin as-sabiqun al-awwaluna kenan. Suhaibur Rumi kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ajaban li amril mu'min, mamakin al'amarin mummuni. Ma'ana a'jabu ajaban, ina matuƙar mamaki, li amril mu'min, game da al'amarin mummuni. Inna amrahu kullahu khairul lahu, shi al'amarinsa gaba ɗayansa alheri ne gare shi, shi mummuni. Domin idan an ce al'amari, ma'ana na nufin sha'aninsa, halinsa, a koyaushe cikin alkhairi yake. Domin rayuwa faifai guda biyu gare ta, faifai na jin daɗi da walwala, da faifai kuma wanda ke kishiyarsa na rashin jin daɗi, na rashin karsashi. To duk a cikin waɗannan halaye guda biyu mummuni yana cikin alkhairi. Wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Ba wanda yake cin haka, ba wanda yake dacewa da wannan a duniya sai mummuni. In asabathu sarra shakara fa kana khairan lah. Yayin da abu mai faranta rai ya same shi, shakara, sai ya godiya ga Allah. Ya samu riba a kasuwanci, ya samu mukami, ya samu dukiya, ya sami ilimi, ya sami sarauta, ya samu duk abin da ya samu daga cikin dangin ni'ima daga Ubangiji, to baya jin cewa saninsa ce, saninsa ne, iyawarsa ce, ƙwarewarsa ce. A'a, yana da masaniyar wannan abu ne daga Allah. Wannan itikadi da yake da shi mai kyau sai ya jagorance shi zuwa ga yawa Allah godiya. Godiya ga Allah kuma ta ɓangarori guda uku. Ya gode a zuci, zuciyarsa ta labarta masa cewa abin nan fa ni'ima ce daga wurin Ubangiji. Fa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da ya shafi ku na ni'ima daga Allah ne, ba gado ake ba, ba ƙwarewa bace ba. Za ga mutum yana fama da talauci, in ka bibiya babansa kuma gawurtaccen mai kuɗi ne. Kuma za ka samu wani gawurtaccen mai arziki, kuma in ka duba kila tarihin gidansu ba wanda ya taɓa yin kuɗi, daga kashi aka fara. Ashe abin ba gado ba ne ba. Za ga wani bai san Arabiya ba, bai san boko ba, amma yana da maɗuɗin kuɗi a banki wanda baya iya kirgawa. Shi kanshi in ya je banki zai fito da su, ko siginature ba zai ba, sai dai dangwala ɗan yatsa. Amma ga wani profesa ne da ƙato takardar shi da kuma ba ko kwabo.
Shi ba dabara bace, ba wayo ba ne ba, abu ne daga Allah. To bawa mummuni duk abin da ya samu sai ya ɗauka daga Allah ne. To sai ya godiya ga Allah, zuciyarsa ta labarta masa. Na farko kenan. Na biyu, bakinsa yana cewa alhamdulillah. Na biyu kenan. Na uku, sai ya amfani da dukiyar nan hanyar da ta dace, ya yalwata wa iyalan gidansa, dan annabi ya ce ibda bi nafsika thumma biman ta'ul. Ya yalwata wa danginsa makusanta, ya yalwata ma mahaifansa, ya yalwata wa makwautansa, ya yalwata wa yaran da ke kai kawo wajen yi masa hidima cikin gida, da dukkan wanda Allah ya sa ya samu. To kaga wannan kenan. Sannan kuma wani abu da ya taso, hidimar musulunci, masallaci ne ake bukatan ginawa, ana bukatan a tona rijiya a wuri ana wahalar ruwa, unguwar talakawa ana wahalar ruwa, ba su da famfo, ya je ya haƙa rijiya don ya samu lada. A ƙauyuka ne ana fama da wahalar ruwa, ya haƙa rijiya don mutane su samu ruwa su sha, su yi sallah, su yi ibadojinsu, su ci su sha, su gode wa Allah, su yi zikiri, su yi salati ga annabi. Duk yayi wannan. To wannan kaga cikakkiyar godiya kenan. Amma a baka dukiya sai ka makale hannunka, kai ba za ka bayar ba, wani ko shi ma ba zai ci ba. Manzon Allah ko ya ce idan Allah ya yi ni'ima ga bawa, yana son ya ga alamun ni'imar a jikin bawa, alamun ni'imar a rigarsa, alamun ni'imar a abincinsa, alamun ni'imar a dukkan abin da yake gwargwadon hali, ba tare da almubazzaranci ba. An gane ku? Sannan kuma ya taimaka wanda zai iya taimaka. To wannan yayi wa Allah godiya. In asabathu sarra'u shakara, idan abu mai faranta rai ya same shi sai ya godiya ga Allah. Fa kana khairallah, sai hakan ya zame masa alkhairi, dan Allah sai ya kara masa. Dan Allah sai la in shakartum la azidannakum, in dai har ko gode to za mu kara muku. Wa in asabathu darra, in abin da ke bakanta rai ya same shi, cuta ko talauci ko makamancinsa, sabara, sai ya haƙuri kuma ya mayar da al'amuransa zuwa ga Ubangiji. Fa kana khairallah, sakamakon hakurin nan kuma sai Ubangiji ta Allah ya bashi lada. To ba wanda yake dacewa ga wannan sai mummuni. To dan Allah kowane ɗaya daga cikin mu dai ko dai yana ajin farko ko yana ajin biyu, yamma dai Asabar sarra, yamma kuma Asabar darra, imma tusibuhu darra yawman wa tusibuhu sarra yawman akhar. Dole dai ɗaya daga cikin wannan ne. To sai ka auna kanka cikin wannan hadisin, yaya kake idan farin cikin ya zo, yaya kake idan damuwa ta same ka? In ka ga kana kamar yadda wannan hadisi ya ce, ko da percentage ɗin 60 ne cikin 100, bai kai 100% ba, ko 70 ne ko 80 ne, sai ka godiya ga Allah, sai ka ƙara himma, ka sake zagi nan. Ko menene ya kubuce maka a duniyar nan, kada kubucewarsa ta sa ka fita daga hayyacinka, ka kaɗu ka bi ka lalace. Ko alama, ka mai da al'amari zuwa ga Ubangiji, ka roƙe shi sai ya baka kuma. Haka duk irin yadda Allah ya baka dukiya, kada wannan ta sa giyar kuɗi ta ɗauke ka, ka rikice, ka yi wa Allah tumbe, ba sallah guda biyar cikin jam'i, babu zumunci, ba sanin ya kamata, ba girmama mutane, ba ganin mutuncin kowa, ba wanda kansa ke da gashi sai wanda yake dangas da kai wajen kuɗi. To idan kai wannan ko baka yi wa Allah godiya ba. So ake ko da wani lokaci mutum ya auna kansa akan wannan hadisi. Allah samu dace. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. وعن انس رضي الله عنه قال: لما ثقل النبي صلى الله عليه واله وسلم جعل يتغشاه الكرب، فقالت فاطمة رضي الله عنها: وكرب أبتاه. فقال لها: ليس على أبيك كرب بعد اليوم. فلما مات قالت: يا أبتاه، أجاب ربا دعاه، يا أبتاه، من جنة الفردوس مأواه، يا أبتاه، إلى جبريل ننعاه. فلما دفن قالت فاطمة رضي الله عنها: يا أنس، أطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم التراب؟ رواه البخاري. An karɓo wannan hadisi daga Anas ibn Malik, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce lamma thaqula an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, yayin da jikin annabi ya nauyaya sakamakon cutar ajali, shine thaqula, jikinsa yayi nauyi, wato fi maradihi alladhi mata fihi, a cikin cutar da ya mutu ciki, yayin da jikinsa ya nauyaya, ja'ala yatagashahu al-karb, sai kawai bakin ciki yana ta lallabe annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci bayan lokaci, shine tagashahu al-karb, damuwa tana zakke masa lokaci bayan lokaci saboda radadi, saboda jin zafin cuta da yake fama da ita. Wannan ke nuna har bayan Allah salihai.
Jarraba su da radadi da zogi na cuta. Kada ka ɗauka cewa dan wani ya mutu kamar yana barci ba tare da ya ji ɗanɗanon ciwo ba, alama ce ta Allah ya masa rahama. Kada ka ɗauka dan wani ya mutu yana haure-haure da kyar aka zare ransa, alama ce ta ya taɓe. Duk ba a nan ma'aunin yake ba. Kun gane da kyau? Ba a nan ma'aunin yake ba. Zai iya mutuwa kamar yana barci amma kuma kafiri ne. Zai iya mutuwa da wahala da haure-haure amma kuma mummuni ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa gashi ya zo mutuwa amma ya tagashahul karbu. In ji wa? In ji ɗaya daga cikin khadimansa shine Anas dan Malik. Shekara 10 ya san shi gida ficin annabi cikin gidansa. Yace ja'ala yatagashahul karbu, sai ga damuwa tana lallabe shi. A wani hadisin har yana cewa inna lil mauti la sakarat, lalle mutuwa tana da magagi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana nuna damuwa kan radadin cuta da yake ciki. Ka duba saboda radadin cuta aka kawo shi, ya an yi kiran sallah ya kasa fitowa da kanshi zo yawa mutane limanci. Ya ce Abubakar je yawa mutane sallah. Abubakar ya fara sallah, annabi ya ji dama dama ya taho dan yawa mutane limanci. Abubakar ya ja baya ya bashi waje. Annabi da ya zo bai samu daman yin sallah nan a tsaye ba, a zaune ya yi ta. Duk wannan ba radadin cuta ba ne ba, duk jin zafi ne na cuta. To amma su bayin Allah na gari, idan Allah ya ɗora musu wannan cutar, wala Allah lokacin mutuwa ko ba lokacin mutuwa ba, yana ɗora musu hakan ne ba wai dan baya son su ba, sai dan ya ƙara riɓanya ladan su, lada kan lada, dan abun na damun su kuma suna ƙara haƙuri. To shi kuma haƙuri ga sakamakon sa, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bi ghairi hisab, inna Allaha ma'as sabirin. Wa bashir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Abun na ƙara damun su suna ƙara haƙuri, sai kuma ladan su na ƙara hawa sama daidai lokacin da za su bar duniya. Da haka ba wai Allah baya son su ba ne ba. Ina fata an fahimta da kyau. Kafiri kuma da zaka ya mutu kamar yana barci a wani lokaci, ba wai ya ci bilis ba ne ba. Ubangiji ta'ala ya ƙyale shi, liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzaril ladzina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Ubangiji ce domin a cika musu mudu ne na saƙon su gobe kiyama. Shi yasa sai a ƙyale shi ta jin daɗi, jikinsa na kyalli, yana komai, yayi shekara baya ciwon kai, baya zazzaɓi, garin su ba a ɗauke wuta, ba a ɗauke ruwa. To dan saboda a kama shi da cikakken laifi gobe kiyama. Da ya ɗan sha wahala kar a rarrage daga tun daga nan gurin, gara a bashi cikakkiya, shine liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama, dan su karɓi wato laifin su, sakamakon su, zunubin su a cike ba tare da komai ya ragu ba ranar tashin kiyama. Ina fatan kun fahimta. Faqalat Fatima, sai Fatima ta faɗa, ta ce wa karɓa abata, tana cewa ya damuwar mahaifina. Faƙala laha, sai annabi shi ta sai ce da ita, laisa ala abiki karbun ba'd al-yawm, wallahi daga yau babu sauran damuwa akan mahaifinki, ta faru ta kare daga yau shikenan. Ma'ana annabi yana ɗaukewa kansa kewa da me? Da sanin abin da Allah ya tanadar masa na gobe kiyama. Zogi da radadi da yake ji na zazzaɓi ko waninsa, duk wannan yana hango abin da Allah ya masa tanadi na lahira, yana ganin ba abin damuwa ba ne ba. Tana wa karɓa abata, a kawo wa mahaifina agaji, yana cikin damuwa. Annabi kuma na ce mata laisa ala abiki karbun ba'd yau, daga yau sai yau babu sauran damuwa ga mahaifinki har kuma abadal abidi ne kenan. Falamma mata, Anas dan Malik ya ce yayin da annabi ya mutu, yayin da annabi ya rasu, ka san abin da waɗansu ba sa so a ce wai kar a ce annabi ya rasu, sai da ce annabi ya faku. To dan girman Allah, me bambanci tsakanin ya mutu da ya faku da ya rasu? Ma'ana dai babu shi kenan. An fahimta ko? Su suna ganin kamar ba za a ce annabi ya rasu ba, wanda kuma nasin Qur'ani ya tabbatar, nasin hadisi ya tabbatar. To ko me zaka ji kunyar faɗa? Allah ya faɗa tun ma annabin na da rai kafirai ke yaɗa jiti-jitin ya mutu, sai Allah ce ƙyale su je su yi jiti-jitan su mana. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun. Ai kafin ka ba taɓa sanya wa dan adam dama ya dawwama ba, to dan ka mutu su za su rayu, su za su wanzu, za su dawwama? Ba za su dawwama ba. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati 'inda rabbikum takhtasimun. Kai zaka mutu, su ma za su mutu, kowa ma zai mutu. Ranar tashin kiyama za ku yi husuma gaban Ubangiji, sai kuma Allah ya yanke hukunci a tsakanin. Falamma mat qal, yayin da annabi ya cika, sai Fatima ta ce ya abata, ajaba rabbad da'a, ta.
Ta ce kai tan mahaifina ya ansa wa ubangijin da ya kira shi. Ya abata min jannatil firdausi ma'awa, wa ya mahaifina makomarsa tana cikin Aljannatul Firdausi. Ya abata ila Jibril nan'a, tana cewa ya mahaifina, farkon wanda za mu fara baiwa labarin mutuwarsa shine mala'ika Jibril, farkon wanda za mu fara masa ta'aziyya shine mala'ika Jibril. Ila Jibril nan'a, Jibril za mu fara zuwa mai wa ta'aziyya, in ji Fatima. Ko Jibril za a fara labartawa labarin mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma dufina, yayin da aka je aka binne Annabi tsira da aminci tabbata gare shi, qalat Fatima radiyallahu anha, sai Fatima ta faɗa, Allah shi kare da a gare ta, tace ya Anas, ya kai Anas dan Malik, atabat anfusukum, yanzu katanku sun muku daɗi, rayukanku sun yi muku daɗi, an tahsu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam turab, ku da kanku ku rinka tura ƙasa ku rufe Annabi da ita, daɗi kuka ji lokacin da kuka yi haka? Ma'ana tana tunatar da su, ku ne kuka fi kowa ƙaunar Annabi a duniya, kuka fi kowa ƙasƙantar da kai a duniya game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tare da haka gashi ya mutu, kuma da kanku kusa shi cikin kabari, kuka ɗauki ƙasa kuna sawa. Lokacin da kuka ɗauki ƙasa kuna sawa, daɗi kuke ji ne? Tana jin takaicin rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik ya shiru bai ce mata komai ba. Yo ai shiru ma ansa ce, ma'ana ba daɗi muke ji ba, amma babu yadda za mu yi, ya sunnanta cewa sai an binne shi, ya sunnanta cewa idan mutum ya rasu sai an binne shi. To dan haka mu ba ma son mu binne shi, shi kuma yayi umarni da binne shi. Shin za mu ba abin da muke so ne kuma ba abin da yake so? Da haka sai shiru ya ƙyale ta, baya son ya ce mata ai binne shi aka yi dan ya ce, dan kare ya ƙara kare mata zuciya, sai shiru kawai ƙyale ta. Atabat anfusukum an tahtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam turab. Wannan hadisi yana cikin hadisan da suke nuna haƙuri, inda yake nuna haƙuri din yayin da Annabi ke cikin damuwa, da Fatima take cewa wato wa karɓa abata, Annabi saboda juriya da haƙuri ce me kike kuka, me kike damuwa, laisa ala abiki karbun ba'dal yau, ai kamata yake farin ciki, wannan shine damuwa ta ƙarshe da zai gaba da ita, daga wannan ba shi ba damuwa kuma bayan yau. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi. To akwai abin da za a iya ɗauka daga cikin abin da ya kamata mu faɗakar cikin hadisin na hukunci. Da ya ce falamma mata qalat ya abata ajaba rabban da'a, ya abata min jannatil firdausi mawa, ya abata ila Jibril nan'a. Waɗannan kalmomi da ta yi amfani da su, tana cewa ya kaiton mahaifina, ya ansa kiran ubangijin da ya riga ya kira shi, ya kaiton mahaifina makomarsa tana cikin Jannatul Firdaus, ya kaiton mahaifina zuwa ga Jibril za mu kai labarin mutuwarsa, ko Jibril za mu je mu yi wa ta'aziyya dangane da mutuwarsa. Cikin waɗannan al'amurra da ta faɗa akwai abin da ya kamata mu yi tambaya. Farko cewa min jannatul firdaus ma'awahu, makomar Annabi tana cikin Jannatul Firdaus. Haka Fatima ta faɗa, tare da cewa hadisi ya tabbata cikin Muslim, Annabi ce idan kun ji mai kiran sallah na kiran sallah, ku faɗi irin abin da yake faɗa. Sai wajen hayya ala sala da ai hayya ala fala za ku ce la hawla wala quwwata illa billah. Da ya je ƙarshe ya ce la ilaha illallah, kuma ku ce la ilaha illallah. Sai ce summa sallu alayya, sannan abu na gaba sai ku yi mun salati. Fa innahu man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashara, duk wanda ya mun salati dai Allah zai masa 10. Yace summa salu liyal wasila, bayan kun gama salati sai ku kawo Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salatul qa'ima ati Muhammadan al wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'atta. Zaka faɗi wannan shine ka roƙa masa wasila. Sai ya ce ita wasila ɗin nan kuma manzilatun fil janna la tambagi illa li abdin min ibadillah wa arju an akuna ana huwa. Wani matsayi ne cikin aljanna da baya dacewa ga kowa sai ga wani bawa ɗaya cikin bayan Allah, ina fatan in zama ni ne shi. To kaga matsayin makomar Annabi shine ina ne gidansa? Wasila. To wasila ɗin nan kuma ya zo cikin wani hadisi, shi gidan nan na wasila, zauna haka, zauna haka, zauna haka. Gidan nan na wasila wato shine mafi kololuwar gida a cikin aljanna, sannan kuma shine tsaka tsakiyar gida a cikin aljanna. Kun gane da kyau? Mafi kololuwar gida sannan kuma tsaka tsakiyar gida, ma'ana shine benen ƙarshe na sama kenan, Firdausi tana ƙarƙashin sa. To menene ma'anar ta na cewa Jannatul Firdausi ita ce makomarsa? Gashi kuma hadisi ya tabbata daga bakin Annabi, gidansa makomarsa shine wasila, shi da dukkan matansa. Gida ne da aka tanada dan mutum ɗaya daga shi.
Matansa sauran duk kowa na ƙasar nan wurin. Kun fahimta da kyau? To dan warware wannan matsala sai malamai suke cewa ta ce Firdausi ce makomarsa saboda ita Firdausi ita ce bene na ƙarshe wanda daga shi za a hau aje Wasila. Ma'ana sai ya bi ta cikin Firdausi ya wuce ya shiga ina? Wasila. Idan da za ta faɗi Wasila, ba kowa ne ya san Wasila ba, amma akan ce mutum yana wuri kaza. Yanzu wanda yake zaune a Jogana, idan za ka zo daga wajensa, daga Maiduguri ko daga Sokoto, sai ka ce zan je Kano. Amma a cikin Kano yake? A Jogana yake. Yan Jogana sai ku yi haƙuri, ba a cikin Kano kuke ba. To kaga za ka faɗi inda, amma ka ce masa Kano saboda yana da me? Yana maƙwabtaka da Kano matuƙa ƙwarai da gaske. Da haka ta jingina shi zuwa ga Jannatul Firdaus saboda me? Saboda yana da maƙwabtaka da wurin, amma hakikanin wurin Annabi shine me? Wasila. Kun fahimci wannan? Abu na biyu, faɗin ta dangane da wannan kalmomi, ya abata ajaba rabban da'a, ya abata min jannatil firdausi ma'awa, ya abata ila Jibril nan'a. Wato zai yi kama da anniyaha. Niyaha kuma shine kuka tare da daga murya irin wanda Annabi ya hana. To ya Annabi ya hana wannan, kuma har ya ce ana yi wa mamaci azaba cikin kabari sakamakon kukan da mutane ke masa. Annabi ya hana wannan, kuma Fatima ta zo ta yi wannan. To shine malamai suke cewa ai ita Fatima ba wai kuka ne ta yi ba, ba wai kuka ne ta yi ba dangane da irin kukan da mutane ke yi, irin kukan da Annabi ya hana, kuka da ake yi wanda ake ƙididdige sunan ko alkhairin mamaci. Ya kai tanmu, wani mai mana kaza, mai mana kaza, mai ciyar da miskinai, mai kai mutane aikin hajji shekara, mai biya mana umara, ya tafi, sai a fashe da kuka. Wane mai ba mu buhun shinkafa, buhun alkama duk shekara ko duk wata ko duk kaza, mai ba mu geron kunu da azumi, ya tafi, sai a fashe da kuka. To irin wannan shine shari'a ta hana. Irin kukan da zaka rinka yi kana kididdige alkhairin mace, ko da mamaci kai, ko da mace ce ta yi haka ga mijinta bai halatta ba. Amma kai kuka na zubar da hawaye, wannan babu laifi. Amma kuka wanda zaka rinka kididdige ayyukan alkhairin su, to wannan akwai laifi. To idan kuka lura a nan gurin, Fatima ba wai kididdige ayyukan alkhairin Annabi ta yi ba. Abinda ta rinka faɗa labari ne dangane da abin da ya faru. Ma'ana kamar tana yi wa kanta wa'azi, tana yi wa sauran dangi wa'azi. Ko daina damuwa da Annabi fa ya tafi, ya ansa kiran Ubangiji ne. Idan Allah ya kira shi kuma dole ya je, ba zai tsaya ya ko bukatan ku bai ƙyale ta Ubangijinsa. An gane ko? Kuma tana ɗauke musu kewa, idan ya rabu da mu daga nan wurin, ai ya rabu da wahala ne ta duniya, dan zai je Firdaus taimako masa. Kuma tana ɗauke cewa kewa, ai farkon wanda zai fara jin takaicin rasuwarsa shine wa? Mala'ika Jibril. Shi ya kamata ma a je aka wa labari, ba mu ba. Duk tana yin haka dan ta baiwa dangi haƙuri ne da wa'azi cikin ruwan sanyi. Da haka baya cikin irin kuka wanda shari'ar musulunci ta. Me kake so ka ce?
Wajen man jannatul firdaus ma'anahu qara'ata bi min. Saboda haka sake dubawa har sau biyu ka bar fassara.
To kana nufin ya abata min jannatul firdausi ma'awahu ko man jannatul firdausi ma'awahu?
Man.
Eh to akwai wasalin da yake min jannatul firdausi a wata riwaya, akwai riwaya man jannatul firdausi, kuma kowanne ka faɗa a larabci yayi, sai dai wanne ne riwaya ta tabbata da shi?
To huna
Man jannatul firdausi ma'awa, idan an faɗa haka sai ma'anarsa ta zanto wanda aljannal firdausi ce makomarsa. Idan kuma ka ce min jannatul firdausi ma'awa, wanda wato makomarsa tana daga cikin jannatul firdaus. Ina fata an fahimta. To da kyau. Sai ko me?
Alhamdulillah, hadha huwa al-mushkilatu.
Shi yasa kake kitaro. Wa ana Abi Zaid Usama bin Zaid. Idan riwaya, idan muka samu, mukan samu dukkan a littafi irin wannan, ko Riyadu Salihin ko Bulugul Maram ko dukkan wani littafi wanda ba su ne asalin marwaita ba, cirowa suka yi cikin Bukhari ko Muslim, kuma an buga littafin so adadi da dama a maɗaba'a daban-daban, to akan samu canjin wasali ko canjin harafi. Inda ya kamata a sa ta sai a sa mai ya, inda ya kamata a sa ya a sa ta. Kuma canjin wasali, wani lokacin wurin fataha a sa kasra, wani lokacin wajen fatara a sa kaza, wani lokacin ayi kaza ayi kaza. To waɗannan al'amurra gaba ɗayansu makomarsu shine idan mutum ya karanta Riyadu Salihin ya ga ya rikice masa, a wannan dabar an ce kaza, a wannan dabar an ce kaza, a ina ciro? Ba cikin Bukhari ba? Sai ka je Bukhari ka koma ga hadisi. A ina ya ciro? Ba cikin Muslim ba? Sai ka je ka buɗe Muslim ka je ka ga hadisin, har ka tabbatar wani dabti aka yi masa da sauransu. Ina fata an fahimta. Akwai babi a cikin ilimin hadisi da suke kula da wannan ɓangare na dabt al-asma, ko kuma shi kanshi Nassin hadisi din wajen wasullansa ko wajen digon ya ko digon ta ko digon nun, saboda akan samu canjuwar ma'ana idan ya daga ta ko daga ta zuwa ya. To wani lokacin ka iya samun ruwaya biyu duk ta zo da wannan, wani lokacin kuma ɗaya ce ta zo da ruwaya amma mai kuskure ne wajen ruwayan hadisi bil ma'ana bai haddace sosai ba sai canja ya da ta. To duk wannan akwai malamai da suka yi rubuce-rubuce kan wannan fannin da ake ganewa, a gane menene abin da lallai ja'at bihi riwaya, menene abin da ke kuma ba riwaya ce ta zo da shi ba, kila ko wajen daba aka yi kuskure, kila wajen marwaita wani ya kuskuren furta wannan hadisi ba daidai ba. Duk suna da ma'aunai da suke ganewa. وعن أبي زيد أسامة بن زيد بن حارثة مولى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. An karbo hadisi daga Abu Zaid. Abu Zaid shine Usama ibn Zaid ibn Harisa, maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake maula ne ga manzon Allah. Wane ne maula din? Shi Zaid ibn Harisa din. Domin asalin Zaid ibn Harisa bawa ne aka kawo shi cikin garin Makka, aka saye shi ko a Khadija ko ta saye shi ko aka bata kyautarsa. Daga ƙarshe ita kuma ta bayar da shi kyauta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun lokacin jahiliya, tun kafin a turo annabi a matsayin annabi. Annabi kuma saboda karamci irin nashi ya ɗauki Zaid bin Harisa ya je shela a masallacin Ka'aba cewa daga yau ya ku taron Larabawa, ina ba ku labarin Zaid bin Harisa, na yanta shi, na mayar da shi ɗana. Daga yau sunan shi Zaid bin Muhammad, arifuhu wa yarisu, zan ci gadonsa shi ma zai ci gado na. A jahiliya ya halatta a yi wannan tabanni, shine mayar da ɗan wani ɗanka in ya amince ka amince, shela kawai za ka yi ka sanar shi kenan, sai mutane kowa ya sanya hannu, an yadda ɗanka ne, daga yau sai a ce masa wani ɗan wani. To da musulunci ya zo sai rusa wannan cewa tabanni dai babu shi cikin musulunci. Ba yadda za a yi kamar da ɗan wani ya zama ɗanka, ba shine ɗan naka ɗin ba, sai dai zama ɗan uwanka cikin musulunci, amma ba zai danganta zuwa gare ka ba. Ina fatan kun fahimta. To manzo Allah ya riga ya yi tabanni da shi. Lokacin da aka turo annabi a matsayin annabi, cikin irin abubuwan da Qur'ani ya sauka yana rushewa na al'adun mutanen jahiliya akwai ka'idar tabanni. Da haka sai aka ce daga wanda zai ba ɗanka ba ne ba. Babban ma abin da zai nuna duniya ba ɗanka ba ne ba. Yanzu ga mace tana yana tare da ita, matsala za ta faru su rabu da yan nan matar, kai kuma a yi maka umarni ka zo ka aure ta, kuma Allah da kai shi zai daura auren, ba wani jakada. In ko da ɗanka ne na cikinka sai ya zanto ya auri mace ya sake ta, ko ka mutu ka barta, ya halatta ya aure ta? To amma dan Allah ya nuna lalle wannan ɗan bai zama ɗa na gaske ba, al'ada ce ta jahiliya ya kamata a rushe ta, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara auren Zaid bin Harisa da Zainab bint Jahsh. Zama ya ki daɗi bayan Zaidu ya zauna da ita, ya tare da ita, ya santa a matsayin ya mace, kar ma ka ɗauka bai taɓa kusantar ta ba. Zama ya ki daɗi sai aka raba su, sai aure ya rabu. Lokacin da aure ya rabu sai Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta wa annabi ya aure ta. Annabi kuma na damuwa, baya son abin da larabawa za su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza, kar a hana mutane bin addininsa. Allah kuma ya ce lallai sai ya aure ta, shi da kansa ma daura auren. Shine wa iz taqulu lil ladzina an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsik ma Allahu mubdi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha. Falamma qada zaidun minha watara zawwajnakaha likay la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amru Allahi maf'ula. Shikenan annabi ya aure ta daga baya. To kaga irin bawa da ka saye shi ko aka baka shi ka yanta shi, to sai a ce mishi maula. Idan kai sunanka Zaidu, kana da bawa ka yanta shi, to wannan bawan sai a rinka cewa maula Zaid, ma'ana ba wanda da bawan wani ne amma ya yanta shi. To shine nan wurin da ya ce an karɓo hadisi daga Abu Zaid. Wane ne Abu Zaid? Shine Usama ibn Zaid. Shi kuma Zaid ɗin nan ibn Harisa. To shi Zaid ibn Harisa din shine maula Rasulullahi. Ina fatan kun fahimta da kyau. Waɗansu kuma suka ce a'a, shi kansa Usama tun da ɗa ne na Zaid, kuma annabi ya yanta babansa shine Zaidu din. A sanadiyan samun yancin Zaidu ne ai aka haifi Usama a matsayin ɗa mai yanci. Da babansa ya ci gaba da kasancewa bawa, aka haifo shi, shi ma zai zama mai bawa. To sai aka yantar da babansa.
Babansa ya zama ɗa, don haka yanzu idan aka haife shi menene? Ɗa ne. Ashe kenan ‘yantarwar da annabi ya yi ba ta tsaya akan Zaidu ɗin kaɗai ba, ta na su har ya zuwa gawa ɗansa shine Usama. Da haka ya halatta a ce da Zaidu maula Rasulillah, kamar yadda ya halatta kuma a ce da shi kansa Usama maula Rasulillah. Waɗansu suna faɗin haka. Wa an Abi Zaidin Usama bin Zaid bin Harisata maula Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam wa hibbihi wa ibn hibbihi. Shi Usama din shine hibbihi, abin ƙaunar annabi, wa ibn hibbihi kuma dan abin kaunarsa. Ma'ana annabi na ƙaunar Usama ibn Haritha, yana ibn Zaid kai, kuma sannan yana ƙaunar Zaid din babansa. Kowa na da matsayi a wurin su, a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato abin mamaki, lokacin da Zaid ke matsayin bawa a wurin annabi, bawa ne fa, amma irin karamcin da annabi ya rinka yi masa, karamci irin wanda ɗa ma baya, wani ɗan ma baya samun wannan a wurin mahaifinsa, gata da ya samu daga wurin annabi. To Zaidu an kamo sa ne aka zo aka sayar da shi ƙarfi da yaji, har ya faɗo hannun annabi, annabi ya yanta shi. To mahaifinsa yana ta neman shi ba dare ba rana. Ya haura kuma ya ce ba, ya ɗauki guzuri ya haura kuma ya ce ba ni ba komawa garinmu sai da Zaidu ko kuma ni ma mutuwa ta same ni a can. Bakaitu ala Zaidin walam adri ma fa'al. Ahayyun ayurja am atadunahu al-ajal. Tuzakkirunihi ash-shamsu inda tulu'iha wa ta'rifu dhikrahu idza garbuha afal. Sa'adribu nassa al-'isi fil ardi dariban fala as'ama at-tatwafa aw tas'ama al-ibil. Ko dai wani abu hayati aw ta'ti alayya maniyati fa kullu imri'in mayyit wa in garrahu al-ajal. Ko wani abu makamancin haka cikin baitin waƙar. Har ya zo ya samu labarin Zaidu a Makka. Ya samu labarin yana wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk aka ba shi labarin me ya faru. Sai ce to zan je tun da ɗana ne kuma yanzu yana bauta ƙarƙashin wani, zan je in fanshe shi da kuɗi ko nawa ne, ko nawa aka samu na yadda in saye shi. Sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi labarin cewa shine baban Zaidu, kuma ga yadda aka yi Zaidu ya rabu da hannunsa, kuma ga shekarun da yana neman sa ko tsawon lokaci, yanzu kuma ya je yana wurinsa, da haka yana son a sa masa kuɗi ko nawa ne ya bayar ya fanshi ɗansa ya tafi da su. Sai annabi ya ce in faɗa maka abin da ya fi wannan alkhairi? Ya ce ya faɗa mun. Ya ce to ga Zaidu ga ka gani, zo mu je a kirawo Zaidu. Idan Zaidu ya yadda zai bi ka a matsayinka na mahaifinsa ku tafi, ya amince da haka a zuciyarsa, hakan ya yi masa daɗi, kama ɗanka ka tafi, bana buƙatan ko kwabo. Idan kuma Zaidu ya zaɓe ni ya ce ni zai zauna da ni, to babu ko yadda za a yi in kori wanda ya ce zai zauna da ni. Aka kirawo Zaidu, ga babansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kake so Zaidu? Zaidu ya nuna manzon Allah saboda karamcinsa. To wannan ne manzon Allah ce to ni kuma tun da ka nuna daga yau ba kai ba bawa ba ne ba, daga yau na yanta ka zama da, kuma sunanka Zaidu bin Muhammad, har yanzu lokacin da aka zo aka rushe wannan ka'ida ta tabbata. To kaga karamci kenan, ko da bawa da ka saya da hannunka, ballantana yaron gida, ballantana aboki, ballantana dan uwa, ballantana kaza, haka ake buƙata kyakkyawan mu'amala tsakaninka da kowane mutum. An gane ko? To shine suka ce masa hibbihi wa ibn hibbihi radiyallahu anhu. Kala shi Usama ibn Zaid ya ce arsalat bintun nabi sallallahu alaihi wa sallam, ɗaya daga cikin 'ya'yan annabi ta aika zuwa ga annabi, tana ba shi labarin cewa innabni qad ihtudira, tace ɗana qad ihtudira, wato yana dab da mutuwa. Ya zo lokacin da ake kira waqtul ihtidar, shine lokacin da dan adam ke dab da mutuwa. Fa ashhidna, dan haka ka halarto mu, ko fashhadna, ka halarto mu, ka zo wurin mu, me ke faruwa, ka zo ka duba ka gani. Fa arsala yuqri'u salama, sai annabi ya aika wurinta da sallama cewa ku je ku ce ina gaishe ta, ku je ku ce kuma ina mata yaya mai jiki. Wa yaqulu, kuma yana cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Yace ai ba sai na je ba, dan ta baya da lafiya, yana dab da mutuwa, a aiko a ce annabi je, to idan na je me zan yi? Ai ba sai na je ba, ko na je ko ban je ba ga abin da ya kamata in faɗa, in ma na je da kaina haka zan faɗa, in ma ban je ba ga sako ku faɗa mata, ku ce da ita inna lillahi ma akhadha, duk abin da Allah ya karɓa nashi, wa lahu ma a'ta, Duk abin da Allah ya bayar nashi ne. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Kowane irin abu a wurin Allah yana da lokaci kayyadajje. Fal tasbir, da haka ta yi haƙuri, wal tahtasib, da haka ta nemi lada wajen Ubangiji. Ma'ana ta yi haƙuri kan jarrabata da Allah zai idan ya karɓi ɗanta. Ta nemi lada wurin Ubangiji sakamakon yin haƙuri, dai idan ta yi haƙuri sai Allah ya bata lada. Amma maganan kuka, maganan raki, dan kin rasa ɗa, dan kin rasa dukkan wani abin ƙauna, wannan ba naki ba ne ba a matsayin ki na musulma, wannan ba naka ba ne a matsayin ka na musulmi. Tabbas zuciya za ta karaya kuma za ta damu, amma abin da ake so ka jure dan ka samu lada wurin Ubangiji. Fa arsalat ilayhi, sai ta sake aikowa zuwa wurin annabi. Tuqsimu alaihi la yatiyannaha, tana mai rantsewa da Allah cewa wallahi sai ka zo, wallahi sai annabi ya zo, ba zan iya hakura ba. To tunda ta yi rantsuwa annabi zai ƙyale ta ne kafara ta kama ta? Ba haka halayyarsa bai ke sallallahu alaihi wasallam. Ana son in dan uwanka musulmi ya ci maka bashin rantsuwa, to kai ƙoƙarin ka barrantar da shi, kar ka sa kafara ta hau kan shi. Sai fa yin abin da ya baya da gaskiya. Amma matuƙar abin da yana da gaskiya kuma za ka iya taimaka masa a kai, ya rantsa ya ce kai wallahi ai ina jin wani zai bani kaza, sai a yi gina, sai ka bashi dan kare kafara.
Sai ka bashi.
Dan idan baka bashi ba me zai yi? Kafara. To sai ka barrantar da shi kenan.
Ka iya maka shiri fa ya sake haka.
Ka iya masa kashedi ka ce to daga wuka ta kare. Yanzu mutane suka samu wannan gara basar, ai wani sai ya zo ƙofar gidan ka ya buga ma ƙofa ya ce wallahi ba zan tafi ba sai ka bani kaza. Wato wani abun mamaki, akwai wani malamin da yake karantar da mu a Madina, kullum ina tuna wannan ina mamaki. Ya zuwa yanzu baya da motar hawa, dan ina da labarinsa na wata ɗaya da ya wuce. Ya yi PhD ɗin shi tun shekara 10 da suka wuce baya. Kuma kun san dai mai PhD a ƙasa irin Saudiya yana karantarwa a university, albashinsa ba ƙarami ba ne ba, yana da yawan gaske. Dan ɗalibi ma na iya sayan mota cikin allowances ɗin da ake baka. Riyal 4,000, 5,000 sai ka samu mota kai ta hawa kai ta yawo. To ballantana wanda ke malami wanda zai ɗauki riyal 15,000, wani riyal 20,000 idan haɗa da allowances ɗin shi da komai, 20,000 ka haɗa su 25 na naira, kafin ka gama lissafi kaga a lokacin da yana da halin da zai sayi mota kenan ko. To da ya sai mota kawai sai a zuwa ce ka wallahi akram kallah motar nan ina sha'awar ta, sai ce na baka, ba ruwansa. Da ya sake sayan wata ko sai wani ya ce wallahi malam ina son motar nan, da Allah ka bani ita wannan, sai na baka. Wallahi har yanzu baya da mota, haka yake yawo. Sai dai duk inda za shi ɗalibai su kai shi, ya buga waya a zuwa kai shi, amma baya da mota. Shi ya ce babu yadda za ka ce baka abu kaza dan Allah ya hana kai, ce ba zai iya ba. Ahalullahi kenan, kare zo Najeriya ko. To wannan ƙarfin imani ne wanda kowa da nashi kam. Amma wani kan kace a ka gama magiya har so miliyan nawa sai me ka gama ka tashi ka tafi, amma dai ba ka samu komai ba kam. Lokacin da ta yi rantsuwa cewa lalle sai annabi ya zo, fa kama wa ma'ahu Sa'ad bin Ubada, sai annabi ya tashi ya tafi, tare da shi akwai Sa'ad ibn Ubada, ɗaya daga cikin shugaban mutanen Madina, wa Mu'az ibn Jabal da Mu'az ibn Jabal, wa Ubay ibn Ka'ab da Ubay ibn Ka'ab, wa Zaid ibn Thabit da Zaid ibn Thabit, gaggan mahaddata Qur'ani lokacin manzon Allah kenan, wa rijalun radiyallahu anhum, ya ce da waɗansu mazaje, wato wanda ba sai ya faɗa maka sunansu ba, duk da cikin sahabbai Allah ya kare da gare su. Yayin da annabi ya je, farufiya ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam as-sabi, sai aka miƙo wa annabi yaron, an ɗago shi haka zuwa wurin annabi. Fa aqadahu fi hijri, sai annabi ya zauna da shi akan cinyarsa yana duba yaron haka. Wa nafsuhu taqaqa, a daidai lokacin zuciyarsa tana karkadawa, tana makyarketa, yana dab da mutuwa kenan, kamar zai mutu a lokacin. Fa fadat aynahu, sai idan manzon Allah suka zubar da hawaye saboda tausayi. Fa qala Sa'ad, sai Sa'ad ibn Ubada ya ce da shi, ya Rasulullahi ma hadha? Yace ya manzon Allah menene wannan kuma, yanzu kuma kana hawaye, kama kana samun kanka cikin wannan? Fa qala, sai manzon Allah ce, hadhihi rahmatun ja'alaha Allah ta'ala fi qulubi ibadi. Wannan rahama ce da Allah ke sawa a cikin zukatan bayansa. Kaga mara lafiya na cikin halin kakani kai ka damu har hawaye su fita, ballantana mara lafiya yaro ƙarami wanda baya iya magana da baki. Ai lalle wannan makwarar abin tausayi, in kayi kuka dan irin wannan alama ce ta cewa lalle kana da rahama. Amma kekashewar zuciyarka ba tare da kuka wannan yanzu na baka da rahama.
Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan take zubar da hawaye ya karaya. Sa'ad ke cewa har kai ma kana haka? Yace rahama ce Allah ke sawa cikin zukatan bayinsa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, fi qulubi man sha'a min ibadihi, rahama ce Allah ke sawa a zukatan wanda ya so cikin bayinsa. Wa inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama, ku sani kadai Allah na jin kan masu jin kai ne cikin bayinsa. Duk wanda ba mai jin kai ba, to kar ya sa ran Allah zai ji kansa. Duk wanda bai da tausayi, kar ya sa ran Allah zai tausaya masa. Ka ji fa irin rayuwar da ake ciki. Allah na ƙaunar masu jin kai kuma yana jin kan masu jin kai. Ma'ana in kana so Allah ya tausasa maka, sai ka zanto mai tausayi. In kana so Allah ya rahamshe ka, sai ka zanto mai rahama ga bayin Allah. In kina so Allah ya ji kanki ya miki rahama, sai ki zanto mai jin kan waɗansu, mai share hawayen waɗansu. Komin kankantar alkhairin da zaka yi, karkare na shi. Dan gashi ce inna ma yarhamullah min ibadihi arhama, waɗanda kawai Allah ke jin kai cikin bayansa su ne su ma masu jin kan mutane. To wannan kaga alama ce ta rahama. Sannan a wani hadisin annabi ya nuna wato abin nan, yara ƙanana yi musu mu'amala mai kyau da jansu a jika, shi ma alama ce ta rahama. Wani balaraban ƙauye ne ya zo ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbaci wani yaro, sai ce, ah, yanzu kuma har ka kama yaro kana sumbatarsa, kana kisin din shi a kumatunsa ko a goshinsa? Sai ce kai baka taɓa yi ba? Ya ce ai ni ɗana tara ba ɗaya da na taɓa yi masa. Sai ce to ya zan yi idan Allah ya cire rahama daga cikin zuciyarka? Haka annabi ya ce da shi. Shi wannan balaraban kawai ya ce ‘ya'yana tara ban taɓa sumbantar ko ɗaya ba daga ciki. Ya me kuma za su yi ana sumbantar yaro? Sai annabi ce yaya zan yi da kai idan Allah ya zaga rahama cikin zuciyarka? Muttafaqun alaihi. Mala ya ce wa ma'ana taqaqu, abin da ake nufi da taqaqu shine tataharraku wa tattari, wato zuciyarsa tana kadawa tana makyarkata, shine ma'anan taqaqu. Wa an Suhaib radiyallahu anhu, an karbo hadisi na gaba kuma daga Suhaib radiyallahu anhu, Allah shi kare da a gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, kana malikun fi man kana qablakum wa kana lahu sahir, falamma kabira qala lil malik inni qad kabirtu fab'ath ilayya gulaman u'allimhu as-sihra. Annabi ce kana malikun fi man kana qablakum, an taba samun wani sarki a zamanin da yake kafin ku, a al'ummar da suke kafin ku. Bai faɗi kowace al'umma bace ba, cikin Banu Isra'ila ne, cikin Nasara ne, cikin suwane ne, annabi bai faɗa ba, amma kissar za ta dan fayyace mana ko suwaye nan gaba. Wa kana lahu sahirun, shi wannan sarkin yana da wani matsafi, yana da wani malamin duba, yana da wani malamin tsubbu, domin duk wannan masu sihiri ne, da mai duba da mai tsubbu da boka dukkan su masu sihiri ne. Wa kana lahu sahirun, yana da wani mai masa sihiri. Falamma kabira, yayin da wannan mai sihirin ya manyanta, qala lil malik, sai ya ce da sarki, inni qad kabirtu, ya ce gashi fa kaga na tsufa, da haka fa ba su ilayya gulaman, samu yaro ƙarami ka turo min shi, saurayi ko yaro ƙarami, wa allimhu sihra, dan in koya masa yadda ake sihiri, ta yadda ko na mutu kana da wanda zai masa sihiri. Wai ko ya mutu ya bar wanda zai masa duba daga baya, ko wanda zai masa tsubbo da tsatsuba. Fa ba'asa ilaihi gulaman yu'allimuhu, sai wannan sarkin ya zaɓi wani yaro ya tura shi wajen wannan malami don ya dinga koya masa tsafi da tsubbo. Wa kana fi tariqihi idza salaka rahibun, wannan yaro akan hanyarsa ta zuwa gidan wannan matsafi akwai kuma wani rahibun, wani mai ibada, wani mutum ne shi kuma ya killace kansa, mai imani mummuni, ba wanda ya san shi, shi kadai yana da ƴan bukkarsa ya killace kansa yana ibada. Dan irin wannan killace kai din a da ya halatta, amma a yanzu akwai nazar, fihi nazar. Faqada ilayhi, sai wannan yaro da ya je wucewa ya ga wannan mai ibada sai ya zauna wurinsa, wa sami'a kalamahu, ya saurari zancensa, fa a'jabahu, sai irin maganganun da wannan mutum ke yi suka burge yaron, suka bashi sha'awa. Ya ji bakon abu ne, kalmomi ne wanda shi bai taba ji ba cikin garinsa. Wa kana idza ata sahira marra bir rahibi wa qa'ada ilayhi, sai ya zanto duk lokacin da zai je wurin wannan dan tsubbun ya koyi tsubbu da safi, sai ya wuce ta wurin wannan mai ibada ya saurari abin da zai faɗa masa. Fa iza ata sahira darabahu, idan ya je wurin mai sihirin sai mai sihirin ya yi masa bulala, me yasa kai latti a hanya, me yasa kai jinkiri? Fa shaka zalika ila rahib, wannan yaro sai kai ƙara wajen mai ibadan nan cewa ga abin da ke faruwa, ni ina zama wurin ka in karu, amma sai in yi latti, da haka duk lokacin da naje kuma sai an yi wan bulala.
Wannan shine abin da yake faruwa. Faqala, sai wannan malami ya ce da shi, idza khashita sahira faqul habasani ahli, wa idza khashita ahlak faqul habasani sahir. Yace abin da zaka yi shine ga dabara, ai yaki dan zamba ne. Yayin da duk ka je wurin wannan boka ka je a latti a makare, ya ce me ya faru? Ka ce a gida aka sa ni aiki. Habasani ahli, mutan gidanmu ne suka tsare ni, mutan gidanmu ne suka sa ni hidima, don haka ban zo kan lokaci ba. Idan ka zo kuma a gida kai lattin zuwa, aka ce a ina ka tsaya, kuma sai ka ce ai na tsaya ne wurin malami na mai koya mun tsubbu, shi ya bata mun lokaci, da haka ban zo kan kari ba. Wato kaga sai ya ci riba biyu ma. Kullum in zai tafi wurin mai sihiri sai ya tsaya wurin malamin nan ya koyi addini. Idan ya je sai aka ce me yasa ka ce a gida ne aka sani aiki. Idan ya je hanyarsa ta dawowa kuma sai ya sake tsayawa ya koya. Idan ya je gida me yasa ka tsaya? Sai ai malam ne ya tsare ni a can gurin. Ya riga ya bashi wannan dabara. Kullum haka ya rinka yi. Fa qala lahu, haka ne ko?
فبينما هو.
Fa bainama huwa ala zalik, lokacin da yake cikin irin wannan hali, a irin wannan mataki da aka koya masa a ɗauka, iz ata ala dabbatin azimati, ya zo wucewa wata rana sai ya shuɗe da wata babbar dabba cikin dabbobi. Anan haka aka faɗa. A waɗansu ruwayar an nuna wannan dabbar zaki ce, a waɗansu ruwayar an nuna wata dabba ce da daban cikin dabbobi. Kad habasatin nas, wannan dabba ta tsare mutane, ta tsare hanya, ta hana kowa ya wuce. Faqala, sai wannan yaron ce, al yawma a'lam as-sahiru afdalu am ar-rahibu afdal. Yace yau ne ranar da zan gane wane ne mafifici, shin malamincin da ke koya mun tsafi ko mai ibadancin da ke koya mun addini? Yau zan gane wa Allah ya fi so a tsakaninsu. Faqala fa akhadha hajaran, sai ya ɗauki dutse. Faqala, sai ya ce, Allahumma in kana amrul rahibi ahabba ilayka min amri sahir faqtul hadhihi dabbata hatta yamdi an-nas. Yace ya Ubangiji, idan al'amarin wancan malami mai ibada da yake koya mun addini shine abun soyuwa a wurinka sama da al'amarin wancan malami wanda yake koya mun tsafi, faqtul hadhihi dabba, kashe wannan dabba da wannan dutse da zan jefe ta da shi, hatta yamdi an-nas, har mutane su samu daman wucewa, kowa ya tafi hanyarsa. Faramaha, annabi ya ce sai wannan ko sai ya jefe ta da wannan dutse, faqatalaha, sai dabban nan ta faɗi ta mutu. Wa madannas, mutane suka wuce, kowa ya kama gabansa. Fa atar rahiba fa akhbarahu, wannan yaro sai ya dawo wurin wannan malami da yake koyar da shi addini, ya bashi labari, ya ce ga fa abin da ya faru yau. Yau fa na kare kini kan cewa lalle kana kan gaskiya, ga abin da ya faru. Fa qala lahu rahib, sai wannan malami mai ibada ya ce da shi, ai bunayya anta al-yawma afdalu min. Malamin gaskiya kenan. Ya ce ɗana, ai yau kuma kai kafi ni ma matsayi a wurin Allah, ina jin ko ni ban taɓa samun irin wannan karamar ba. Malamai na kafa hujja akan wannan dangane da karamatul auliya. An gane ko? Tuna tabbas wannan yaro dai ba annabi ba ne ba, ba abin da ke nuna an masa wahayi. Dan annabi wani baya koya masa ilimi sai wa? Sai Allah kai tsaye. To amma gashi ya ɗauki ɗan ƙaramin dutse ya kashe giwa ko ya kashe zaki. Kai ka san wannan in ba karama ba ina ka taɓa ganin an yi haka? Yau ko bindiga aka baka za ka kashe zaki farar ɗaya, zaki farar ai sai da gaske. To balantana ya karamar tsakuwa, lalle wannan ya dullo ala karamatul auliya, yana nuna karaman wato ainihin wali. Yace antal yawma afdalu minni, a yau kai kafi ni, a yau ɗin nan kai ka ma fi ni falala. Wannan shine malami na gaskiya wanda ya san gaskiya, duk lokacin da ya ga falala wurin mai ita, ko da na ƙasa da shi ne, yana tabbatar masa da ta, baya masa hasadarta. Kad balagha min amrika ma ara, gashi irin al'amarinka har ya kai matsayin abin da nake gani. Sai ce wa innaka satubtala, amfanin shekaru din kenan da dadewa ana yi. Yace da shi wa innaka satubtala, to ina baka tabbas lalle sai an jarrabe ka. Fa in ubtilit, idan aka kama ka dan a jarrabe ka, ai maka uquba kan addinin ka da kake kai, fala tadulla alayya, kar ka nuna nika ce ni ne na koyar da kai. Wa kana al-gulamu yubri wal akmaha wal abras wa yudawi an-nas min sa'ir al-adwa. Wannan yaro al'amarinsa bai tsaya nan ba, sai ya zanto ma yana iya warkar da al'akma, mai ci makahon da aka haifa da makanta, wa yudawi wal abras, yana warkar da mai ciwon zabaya ko albaras, wa yudawi an-nas min sa'ir al-adwa, Har yana warkar da mutane ma daga sauran dangi na cutuka da dama. Kaga Allah ya bayyana da karama kenan a hannunsa. Fasami a jalisun lil maliki kana qad amiya, sai ɗaya daga cikin manyan yan fadar sarki cikin mala'u wanda saboda tsufa har ya makance, sai ji labarin wannan yaron. An ce ai ga wani yaro ya fito wanda aka haifa da makanta ma yana dawo masa da idonsa, ballantana kai da dacen kana da ido yanzu makancewa kai. Fa atahu bi hadaya kathiratin, wannan dan fada sai ya zo wurin wannan yaro da kyautuka masu yawan gaske. Fa qala, ya ce ma ha huna laka ajma in anta shafaita, ya ce ma ha huna laka ajma, abin da ke nan gaba ɗayan sa naka ne, in anta shafaita ni, matuƙar dai ka warkar da ni. Fa qala, sai yaro ce da shi inni la ashfi ahadan inna ma yashfi Allah ta'ala. Yace ni bana warkar da kowa, mai warkarsuwa shine Allah ta'ala. To duk wannan shine asalin tauhidi. Kaga magani kowane irin magani ne, Allah ya sanya shi ne ya zanto sababi, kuma ya shar'anta wa bayi, ya halatta musu al-akhdh bil asbab. Ka akwai lokacin da al-akhdh bil asbab yake zama wajib, ya shar'anta musu al-akhdh bil asbab, kai riko da sababi. To amma shi wannan sababin ba shine hakikanin abin da zai warkas da kai ba, mai warkarwa shine wa? Allah. Amma shi magani sababi ne. Abin da yasa ka kake gane ma shi ba shine mai warkaswa ba, za ga maganin da ka sha ka warke, wani ya sha bai warke ba, cutar sa ma ta karu. Za a baiwa wani magani a ce yayi har zuwa, wani ya sha ko gyatsa bai ba. Za a baiwa wani magani a ce ya kwana na gudawa, ya yi kwana 7 na gudawa, wani ya sha ko tusa bai ba. Za a baiwa wani magani ka za ka ga bai. Ashe shi magani menene? Sababi ne. Amma wane ne al-musabbib? Shine Allah ta'ala. Ash-shafi al-haqiqi huwa Allah ta'ala. Haƙiƙanin mai warkaswa shine Allah. To wannan yaro ya san cewa shi dai ga abin da yake yi, shi sababi ne, amma warkaswar daga wajen Allah take. To kaga inda bayan Allah suke na gari. Ko Allah ya baiwa wani waliyi karama, to baya tunƙaho da karamar, yana jingina abin zuwa gawa, zuwa ga Allah kai tsaye. Yayin da duk mai karama ya ce aini mai karama ne, aini yana daga cikin karama ta zan shimfiɗa darduma ma ta tashi daga kai sama, ai yana daga cikin karama ta zan yi kaza zan yi kaza, to wannan ƙarya yake, ba wata karama, dabo yake, tsafi. Asalin masu karama na asali ba sa ba da labarin suna da ita. Kai kafin ta faru da minti 5 ma ba sa sani, sai abin ya faru su ma su gani. Ba a yin takara da karama, ba a yin takara da ita, sai in abu ya faru mutum ya gani. An gane ko? To dan saboda haka duk wanda kaga yana da'awar kaza na da'awar kaza, to wannan ba karama bace ba, yana bata kansa lokaci ne kawai. Wani dabo yake ko sihiri wanda mutane ba su gane ba. Yace ma ha huna laka ajma'u in anta shafaitani, duk abin da ke nan naka ne in ka warkas da ni. Fa qala inni la ashfi ahadan inna ma yashfi Allah ta'ala. Yace wane ni? Ba na warkar da kowa, mai warkaswa shine Allah. Fa in amanta billahi ta'ala da'awtu Allah fa shafak. Idan har ka yi imani da Allah, zan roki Allah sai ya warkar da kai. Kaga aikinsa shine mai addu'a kenan, kuma Allah shine mai warkaswa. Fa amana billahi ta'ala, sai wannan dan fadar sarki yayi imani. Fa shafahu Allah ta'ala, yaro ya masa addu'a kuma ya warke, Allah ya warkar da shi. Fa atal malika, sai wannan sarkin fada ya koma wajen sarki. Fa jalasa ilaihi, ya zauna kusa da sarki kama kana ya jalis, irin yadda ya zauna yake zama da. Fa qala lahu al malik, sarki ya ce da shi man radda alayka basarak, wane ne ya dawo ma da ganin ka bayan da mun san ka makance har ka daina zuwa fada, yau gashi ka zo ka zauna a kujerarka. Qala, sai wannan ya ce da shi rabbi, ai Ubangiji na ne ya dawo da idona. Qala, sai sarki ya ce wa laka rabbun ghairi, a yanzu har ma kana da wani ubangijin ba ni ba? Wannan kuma wace irin magana ce? Qala, sai ya ce da shi rabbi wa rabbuka Allah, Ubangiji na Ubangijinka gaba ɗayan mu ubangijin mu shine Allah. Fa akhadha, sai sarki yasa aka kama wannan dan fadar shi da yi imani. Falam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala al-gulami, bai gushe ba yana masa nau'i nau'i na azaba har sai da ya nuna wannan yaro cewa ga wanda ya musulunta a hannunsa. Faji abil gulami, sai aka zo da wannan yaro. Fa qala lahu al-malik, sai sarki ya ce da shi ai bunayya kad balaga min sihrika ma tubri wal akma wal abras wa taf'al wa taf'al. Yace kai dana, yanzu sihirin da ka koya na rinka tura ka wajen malami da yake koya maka, har ma ka bunƙasa ta fuskar sihiri, kana warkar da makafi, Har kana warkar da mai ciwon albaras, har kana yin kaza, kana yin kaza, kana yin kaza, yanzu yaushe ka kai wannan matsayin kuma? Tsammanin sa abin da yasa boka ya koya masa ne yake amfani da shi. Faqala, sai yaro ya ce, inni la ashfi ahadan, ni fa bana warkar da kowa, innama yashfi Allah ta'ala, sanadai kadai mai warkaswa shine Allah. Fa akhadhahu fa lam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala ar-rahib. Shi ma wannan yaro aka kama shi ana tai masa azaba nau'i nau'i, tilas wahala ta sa sai da ya je nuna wannan malami. To kaga daman malami ya ce innaka satubtala, za a jarrabe ka, fa in ubtilita fala tadulla alai, in an jarrabe ka kar ka nuna ni. Gashi yaro ya kasa juriya ya nuna shi. Fajiya bin rahib, sai aka je aka kawo wannan malami. Faqila lahu, aka ce da shi irji an dinik, ka bar wannan addinin naka da kake kai, wanda ka koyar da yaro har yaro ya zo musuluntar da ɗaya daga cikin malaman fada, ko ya musuluntar da ɗaya daga cikin 'yan majalisar sarki, ka bar addinin ka. Fa ba malamin nan yake fada'a bil minshari, sai sarki ya tsawa cewa kawo masa zarto, shine al minshar. Fa wudi al minshar fi mafriq ra'sihi, aka sanya wannan zarto a tsakiyar kan wannan bawan Allah. Fa shakkahu hatta waqa shiqqahu, ana ta yankawa har sai da aka raba shi gida biyu. Ka ji nau'i na fir'aunanci wanda baka taba jinsa ba. Sun maji abi jalisil maliki, aka zo da wannan dan fadar sarki shi kuma, faqila lahu, aka ce da shi irji an dini, dawo daga rikir addininka. Fa aba, yaki. Fa wudi al minsharu fi mafriqi ra'sihi, shi ma aka sanya zarto a tsakiyar kansa. Fa shaqqahu bihi hatta waqa shiqqa, aka rinka gigara masa wannan har sai da ya rabu gida biyu ya faɗi, kowane sashi nan, wannan sashi nan gurin. Sun maji abil gulami faqila la, aka zo da yaron, dama su uku ne kawai suka rage garin kenan ko? Yanzu biyu sun tafi, saura ɗaya. Sulusi guda biyu na musulunci ya tafi, saura sulusi ɗaya a garin. Sai aka zo da yaro shi kuma, aka ce da shi irji addini, dawo daga rikir addinin ka. Fa ba yaki. To tun da shi yaro ne, sai sarki ke so a kashe shi ta wani salo daban. Fadafa'ahu ila nafarin min ashabihi, sai kawo gungun waɗansu mutane. Idan an ce nafar, adadin mutanen da sun kai uku amma ba su wuce 10 ba, su ne nafar. Kamar uku, kamar biyar, kamar tara, duk ana kiransu mai nafar. Sai ya mika shi zuwa ga wani sashi na sojojinsa. Faƙala ya ce izhabu bihi ila jabali kaza wa kaza, ko tafi da shi dutsen kaza da kaza. Ya ambaci wani dutse. Fas'alu bihi aljabala, ku hau saman dutse da shi. Fa iza balagtum zirwatahu, idan kun kai kololuwar dutsen ƙarshe, fa in raja an dinihi, idan ya dawo daga rikira addinin sa ya yarda, to shikenan ku ƙyale shi. Wa illa, in ko ba haka ba, fatrahuhu, to ku jeho shi kasa ya mutu, kowa ya huta. Fa zahabu bihi fa sa'idu bihi aljabal, suka tafi da wannan yaro suka hau dutse da shi. Fa qala, sai yaro ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ita, ya Allah isar min su ta hanyar da kaga dama, isar min su da abin da kaga dama. Farajafa bihim aljabalu, sai dutse ya girgiza da su gaba ɗaya. Fasaqatu, duk suka faɗo suka mutu. Waja a yamshi ilal malik, yaro ya sauko lafiya kalau daga kan dutse, ya sake komawa fada. Sai mai kuma hankali. Faqala lahu malik, sai sarki ya ce da shi ma fa'ala ashabuka, waɗanda na tura ka da su me ya faru ka dawo kai kadai, sakin ka suka yi, menene ya faru? Faqala, sai ce kafanihim Allah ta'ala, Allah ya isar min sharrin su, Allah ya tsaya. Fadafahu ila nafarin min ashabi, sai sake tura shi zuwa ga wani gungu cikin yan fadarsa. Faqala ya ce zahabu bihi fahmiluhu fi qurqurin, ku ɗauke shi cikin jirgin ruwa shine qurqur. Wa tawassatu bihi al-bahr, ku je tsakiyar teku da shi, idan kun je inda ba gaba ba baya. Fa in raja an dinihi, in ya dawo daga rikir addinin sa shikenan, wa illa faqzifuhu, in ko ba haka ba ku jefa shi cikin teku kowa ya huta. Fa zahabu bihi, sai suka tafi da wannan yaro. Fa qala, yaro ya kuma cewa Allahumma kfinihim bima shi'ta, ya Allah isar min su ta hanyar da ka so. Fankafa'at bihim as-safinatu, jirgin ruwa gaba ɗaya kife da su a cikin ruwa. Fa ghariqu, duk suka dulmiya cikin ruwa suka mutu. Waja a yamshi ilal malik, Allah ya fitar da yaro, yaro sake dawowa fada, ya yaran ka ne?
Tambaye shi ma fa'ala ashabuka, fa qala kafanihim Allah. Me ya faru? Yace Allah ya riga ya gama da su. Fa qala lil malik, sai ya ce da sarki, innaka lan lasta biqatili hatta taf'ala ma amuraka bihi. Yace kai fa ba za ka iya kashe ni ba har sai in za ka aikata ma amuruka bihi, irin abin da zan umarce ka da shi. In dai so kake kashe ni ka huta, to ka tambaye ni shawara. Qala, sai ce, wa ma huwa, menene abin da zan yi? Tunda fa so yake kashe shi, ai yanzu zai tambaye shawarar sa kenan. Qala, sai ce, tajma'u an-nasa fi sa'idin wahid, ka tara dukkan mutanen gari a fili ɗaya, a filin ƙofar fada ko ma filin ina ne. Wa taslubni ala jiz'in, ka tsire ni wato akan itacen dabino. Thumma khudh sahaman min kinanati, ka zo ka ɗauki kibiya ɗaya daga cikin kwarina. Thumma da'i sahama fi kabidil qaws, ka sanya wannan kibiya a jikin tsirkiyar wato baka ko kwari, jikin tsirkiyar bakarka. Idan ka sa, thumma qul, sannan ka ce bismillahi rabbil gulam. Ka ce bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah ubangijin wannan yaro. Sun marmini, sannan ka saki wannan kibiya ta nufo ni. Fa innaka idza fa'alta zalika qataltani, in har kai wannan to zaka ci nasaran kashe. To kaga wannan duk karamar da za a faɗa a baya ai ya cancanci ya same ta. Gashi kanshi zai bayar gaba ɗaya, kanshi zai bayar gaba ɗaya don musulunci ya ci gaba. In ya tsaya shi kaɗai ya rayu, shi kaɗai ne musulmi, amma in sanadiyar mutuwarsa gari za su musulunta. Fa jama'a nasa fi sa'idin wahid, sarki ya tara mutane a fili guda. Wa salabahu ala jiz'in, ya tsira yaro a jikin wannan itace. Thumma akhadha sahman min kinanatihi, sannan ya ɗauki kibiya daga cikin kwarinsa. Thumma wada'a sahma fi kabid al-qaws, sannan ya sanya wannan kibiya a cikin tsirkiya da ke jikin kwari, abin nan ɗinsa, bakansa. Thumma qala, sannan ya ce bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah ubangijin wannan yaro. Thumma ramahu, sannan ya harbe shi, ya saki wannan kibiya. Fa waqa'a as-sahmu fi sudqihi, sai wannan kibiya ta shiga cikin akaikainiyarsa. Mece ce akaikainiya?
Ma bainal ayn ila shammi.
A nan gurin ka gani, me yasa ka duba? Ya duba fassarar ne a can gurin. Ni Hausar kawai nake so, kaga ba da ya duba cewa ba zai gane ba. Akaikainiya shine wannan ɗan ramin da ke nan. Idan ka baro saman kunne a daga nan bayan ido, daga nan gurin ba kuma ɗan rami rami ba, shine akaikainiya. Kibiyar nan take ta shiga nan gurin, kaga makasa ce. Shine suduk. Fa wada'a yadahu fi sudqihi, yaro ya ɗora hannunsa a inda aka harbe shi ɗin nan, fi mawdi'i sahmi, daidai inda kibiya take, fa mata, har ya mutu akan haka. Fa qala nasu, duk gari gaba ɗaya sai suka ce amanna bi rabbil gulam. Ashe akwai wani Allah da ba kai ba sarki? A mun yi imani da ubangijin wannan yaro. Duk gari gaba ɗaya sai kowa ya musulunta. Amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam, har su uku. Fa utiyal maliku fa qila lahu, sai aka zo wajen sarki aka bashi labari, aka ce da shi ara'aita ma kunta tahzar, kad wallahi nazala bika ma ahadharuka. Suka ce kaga abin da kake jin tsoron faruwarsa ko shine mutane su musulunta? Wallahi abin da kake jin tsoron nan fa ya faru, duk gari gaba ɗaya kowa ya musulunta. Kai ka kashe yaro wai dan kada zama ɓata gari, dan a fahimtar ka zai ja mutane zuwa ga musulunci. To yanzu kashe shi ka kira mutane masu shiga musulunci, dan kai da kanka ka yarda akwai wani ubangiji ba wannan ba, dan ka ce bismillahi rabbil gulam. Shine hikimar da yaron yi. Qad amana nas, mutane sun riga sun yi imani. Fa amara bil ukhdud bi afwahi sikaki, sai sarkin nan yasa aka yi umarni a yi ramuka. Al ukhdud kenan jam'i na khad, al khad shine gwalalo, a yi ramuka bi afwahi sikak, wato a gefen hanyoyi. Fa khuddat, sai aka yi waɗannan ramuka. Wa udrima fiha niran, aka kunna wuta a ciki. Wa qala, sarki ya zo ya ba da shela cikin gari, man lam yarji'a an dinihi fa aqhimuhu fiha, dukkan wanda bai dawo daga rikira addininsa ba ku jefa shi cikin wannan rami na wuta. Aw qila lahu iktahim, ko a ce da shi shiga kai da kanka. Haka aka rinka yi. Fa fa'alu hatta ja'at imra'atun wa ma'aha sabiyyun laha. Yan fada ko suka je suka zartar, fa fa'alu, suka je suka hada wuta a cikin ramuka, su kirawowa ne, bar addini, ce ba zan bari ba, a jefa shi. Bar addini, ba zan bari ba, shiga rami da kanka, ya shiga cikin wuta da kansa. Haka suka yi ta yi hatta ja'at imra'atun, har wata mace ta zo, wa ma'aha sabiyyun laha, Tana da yaro tana goye da shi ko tana ɗauke da shi. Fataqa'asa, za a tura ta cikin wuta, fataqa'asa sai ta dan tsaya baya, za ta ja baya. Fataqa'asa an taqa fiha, tana taraddudi ta shiga ko kar ta shiga. Faqala laha al-gulam, sai wannan yaro ya ce da ita, ya umma isbiri fa innaki alal haqq. Yace ya mahaifiyata ya haƙuri, shiga mu tafi kawai, akan gaskiya kike, shiga mu tafi. Wato irin ta yan haye sa kai, akan gaskiya kike. Wannan shine mahallin shahid. Kaga haƙuri ne ya kai ga wannan matuƙar haƙuri kenan, mutum ya jure ya shiga cikin wuta yana gani saboda addininsa, dan ya san wannan wutar ta duniya inda zai jira da ɗinta ya kila minti 30 ne. Waye zai minti 30 a cikin wuta tana ci bai mutu ba? Ai zai wahala. To daga wannan minti 30 din kuma zafin ya riga ya rabu da shi, daga nan kuma yana cikin aljanna har abadan abada idan ya shiga aljanna ranar tashin kiyama. Gashi ya yi shahada ga musulunci, gashi ya zama sanadiyar ɗaukakan musulunci, ga kaza ga kaza ga kaza, ai abubuwan suna da yawa. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. Sai kalmomin da ke cikin hadisin, malai ce zirwatul jabal. Idan an ce zirwatul jabal, a alahu, wato kololuwar sa kenan. Wa hiya bi kasri zali, zirwa zaka yi wa zalun kasra, al mu'jama, zal mai ɗigo kenan. Wa dammiha, ko kai mata damma, ko kace zurwa ko kace zirwa, duk a larabci ana faɗin haka. Wal qurqur, idan an ce qurqur kuwa bi dhammil qafain, da yawa kafin guda biyu dhamma, nau'un min as-sufuni, nau'i ne daga cikin jiragen ruwa ake kiransa qurqur. Was-sa'idu, idan an ce as-sa'idu huna cikin hadisin nan, al-ardul bariza, fili farfajiyar kasa wanda yake a sarari. Wal ukhdud, idan an ce al ukhdud, ash-shuququ fil ardi, ramuka da ake cikin kasa, kan nahari, kamar korama, as-sagir, karamar korama da ruwa ke wucewa. Wa udrima, lafazin udrima da aka faɗa cikin hadisin ana nufin uqida, wato an kunna wuta. Wan kafa'at, abin da ake nufi da in kafa'at ai in kalabat, wato wannan jirgin ruwa ta kife da su, to shine kifewa haka gaba ɗaya. Wa taqa'asat, abin da ake nufi taqa'asat shine tawaqqafat wa jabanat. Taqa'asat shine tawaqqafat, ta dan tsaya, wa jabanat, ta tsorata, wato za ta dan ja baya kenan. Sai ya ce isbiri ya umma, isbiri fa innaki ala haqq. To abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum. Akwai mutanen da wani abu zai same su na damuwa game da rashin lafiyar 'ya'yansu ko wani abu makamancin haka, za ka samu suna da damuwa a zuci amma kuma ba su fitar da hawaye. Gashi yanzu kayan magana annabi ya fitar da hawaye, to rashin fitar da hawayen nan nasu ya zama ba su da rahama kenan. A matuƙar mutum ya samu damuwa a cikin zuciyarsa ya tausaya wa yaron, akwai rahama a cikin zuciyarsa. Sai dai matakin mataki ne na wannan damuwar da tausayin, gwargwadon yawan matakin gwargwadon kuma yadda hawaye zai fita ko yake fita. Sannan kuma akwai bambanci tsakanin wani zuwa wani. Akwai mai sauran hawaye dan gangana amma ya faru nan da nan zai hawaye. Akwai kuma wanda yake daɗewa bai hawaye ba, yana da juriya da yawa. Amma dai dan hawayen ya fita baya nuna zargi ga mutum a shari'ar musulunci, shine abin da hadisin ke nuna. Amma ba ta aka yi shikenan dan yaron ka rashin lafiya sai ka yi kuka ba, ba haka aka ce ba. Amma ka tausaya masa, wannan shine ake buƙata. Wala Allah hawaye ya fita ko bai fita ba. An gane ko? Wannan kuma yake cewa mene bambanci tsakanin kalwa a da da kalwa a yanzu, don mun ji ka ce a da akwai kalwa. Haka ne, a da akwai kalwa cikin addinin nasaranci ba, amma addinin musulunci yanzu babu kalwa. Na farko dai kalwa ai shine mutum ya je samu nure killace kansa shi kadai adadin waɗansu kwanaki, ko ma ya ɗauki rayuwarsa haka gaba ɗaya. To mu addinin musulunci an wajabta maka sallan jami'i. Idan ka je wani malami ya saka a kalwa, ya baka wani zikiri ko wurdi kana yi, kai kwana 10 baka fito ba, kaga abin da zai faru shine zaka yi kwana 10 baka sallan jami'i.
Ga Juma'a.
Kuma za ka Allah akalla wani ka je kai kalwa ta wata ɗaya, kaga an yi juma'a huɗu duk baka je juma'a ba. Annabi ya ce juma'a uku idan ta wuce bawa lafiya kalau ba tare da ya je yayi ta ba, ana ji masa tsoron Allah zai kulle zuciyarsa ta yadda alkhairi ya daina shiga. Da haka kalwa da sufaye suke koya mutane yanzu ko tarbiyya ko menene, wannan tsabagen halaka ce, tsabar sabawa annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin addinin mu babu wannan kalwa din. Annabi ya ce la rahabaniyata fil islam. Zafin wannan na addini da mutum zai je ya ɗauki wani zikiri ya ce shi kaɗai ya ɓoye a daji, yayi kaza yayi kaza yayi kaza, ce yayin itace ya azabtar da kai. To wannan duk ba ya da asali a cikin addinin musulunci a da. Ka san wannan ta sa ma duk aka ganin shi addinin ma kamar wani ƙauyanci ne ko wani gidadanci.
Dan saboda duk wanda ake son a ga waliyi ne za a ce kai wani waliyi ne, to sai ka gaishe kazami ne. Zai ci goro baya goge bakinsa, ya sanya riga wajen biyar ana zafi a jikinsa, ya yi katon rawani, ba gyaran kaza ba kaza ba kaza, yana tafiya yana wari, amma kuma sharifi ne, wai jikan annabi ne, wali. Kaga wannan kazami ne kawai, ba ya dangantaka da annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam babban abin da yake daga cikin manyan al'amuran da yake so a duniya akwai turare. Kaga babu kazanta tattare da shi. Shi yasa da yaro za su zo yara na wasa, idan annabi ya dafa kan yaro ana iya gane yaron bambancin shi da sauran yara wajen kanshi da yaron yake, saboda annabi ya taba shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan nan mutum ne mai son tsafta sallallahu alaihi wasallam. To amma idan ka zauna da kazanta kuma ka ce kana da awar musulunci wai kawai dan malanta ko dan wani tsoron Allah ka duk ka zauna ficiga ficiga riga kamar an kwato daga bakin kura, wannan ba wani tawazu, babu wani abun nan, ba kuma sunna ne kai wannan, wannan bid'a ne ma in ka ɗauki wannan kayi bid'a. Kun gane da kyau? So ake kai shi musulunci kamar yadda kar ka zanto kure a dakar ka har kayi almubazzaranci, to kuma kar ka zanto kuma ka sanya kaya na kaskancin ƙarshen kasa bayan ko kafi ƙarfin su, wai kawai dan ka nuna mutane kai mai tsoron Allah ne. Ka ƙyale tsoron Allah tsakaninka da shi, amma me yasa ka mana tallarsa? Kun gane da kyau? Halwa dai wanda ake sawa yanzu ga mutane halaka ce tsabagi. Haka duk wanda aka sa halwa yanzu ya tuna ma ya yi istighfari, duk lokacin da ya ƙara tunawa ya ƙarewa Allah istighfari, ya nemi Allah ya yafe masa. Wannan kuma yake cewa wai menene hukuncin limamin da yake jan dogon sura har ma musu gaji? A ya saba suna wannan limamin ka. Don abin da ake so idan liman na ja ya san yana tare da mamu ya rinka jan gajeren surori don kar ya matsa musu da yawa. Haka manzon Allah ya ce. Shi yasa da Mu'adh bin Jabal wata rana yayi sallah ga mutane ya ja doguwar sura. Wani saurayi yana cikin sahu ya ji ya gaji, kawai sai ya fita daga cikin sallar ya koma gefen masallaci ya tashi shi kadai ya tafi sa. Da aka gama sallah sai aka sanar da shi, sai waɗansu suka ce ai munafiki ne, munafiki ne, baya son yayi sallar jama'a ne da mutane, irin yan zafin addinin nan. Tuni sun dora masa kaulasan an wuce, munafiki ne. Sai wannan yaro ya je kai ka aka kai wannan Mu'azu ya kai karan wannan yaro wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa gashi abin da ake ci. Sai manzo Allah sa aka kirawo wannan saurayin, ya ce da shi menene ya faru ka fita daga cikin mutane ka yin sallah ka je kai taka kai? Ya ce ya manzon Allah, Mu'azu bin Jabal kan zo wurin ka ya daɗe a masallaci, ya saurari abin da zai saurara a wurinka, sannan ku yi sallar jam'i tare ta isha'i. Muna can muna jiran sa shine limamin a gurin mu can bayan gari. Sai can gurin dare ya tsala muna mun gaji da jira ya zo, kuma idan ya zo ba zai ja gajeren sura ba kuma sai ja doguwa, kowa da sai je ci abincinsa, sai ja doguwar sura a yi ta yi. Sai manzon Allah ya juya ya kalli Mu'az ya ce afattanun anta ya Mu'az, so kake ka fitina mutane ka hana mutane zuwa jami'i kai Mu'az? In za ka yi sallah wa mutane ka rinka jan gajeruwar sura, ka rinka jan gajeruwar sura. Cikin mutane akwai mai rauni, akwai mabucin buƙata, akwai mai kaza, akwai mai kaza. Annabi ya faɗakar da shi. Sannan sai annabi ya juyo ya samu yaron ya ce da shi to kai me kake karanta da ka ja gefe guda, kai me ka karanta? Ya ce ni wallahi da na ja gefe guda Fatiha kawai na karanta, na roki Allah aljanna, na nemi tsari daga wuta. Amma kai da Mu'azu kuna wani muzu muzu da baki ban san me kuke cewa ba. Sai ya ce wallahi mu ma haula hannu dandin, mu ma ba mu wuce nan ba, duk abin da za mu faɗa ɗin da ya roƙon aljanna ne neman tsari daga wuta. Ta yi je ka. Nan ne waɗansu ke cewa kaga ya ce Fatiha kaɗai ko sura bai yi ba a sallarsa, kuma annabi ya tabbatar da shi. Yanzu idan ka bar sura sai ka yi me? Sujudan kabli ko? Saboda ka bar sunnoni guda uku: qira'atu sura, alqiyamu laha, da kuma aljahru fi mahallil jari wal israr. Kaga sai kai kabli a malikiya, amma gashi nan gurin ya bar sura bai yi ba kuma annabi bai ce masa je kai kabli ba. Kun gane da kyau? Da haka ya kamata liman ya sauƙaƙa. Idan an zo sallar dare wadda ake yi tare da mutane, wadda galibi ka san ɗabi'ar masallacin damar liman na jan doguwar sura, to wannan kai kanka. Sallan dare ce ba wajibi ba ce, mustahabi ce. In kana son falala ka je, ba ka so ka je gida kai zaman ka. Amma a nan gurin ba za a cewa limamin dole ya tsawaita ya gajarta ba, tun da ba wajibi ba ce. Amma sallan farilla wanda yake wajibi ne mutane su halarta shi aka sauƙaƙa ta. Kun gane da kyau?
Tabarakallahu, assalamu alaikum.
Na'am.
Ainihin ya kamata a tantance tsagaitawa, domin yadda Ibn Qayyim yake faɗa Zadul Ma'ad kan cewa ita tsagaitawar abu ne da su bi. Barkon kamata a ga ainihin annabi ya aiki, saboda zai ainihin jagoranci mutane a magariba ya karanta Araf a cikin raka'o'i biyu na farko. To kaga yanzu in kai wannan mutane za su ce gaskiya
Gaskiyar ka, wannan abin da ka faɗa gaskiya ne.
ka tsawaita.
Ita takaitawa nan mizanin shari'a za a auna menene shari'a ta nuface shi a matsayin takaitawa. Annabi ya yi sallah da mutane a lokuta daban-daban, kuma lallai ba zai ce a tsakaita ba shi kuma ya ki tsakaitawa. To me annabi ya fahimta a matsayin tsakaitawa? Dan kar wani zo ɗauka tsakaitawa shine inna adaina kul huwallahu kullum a ja inna adaina kul huwallahu a tashi a tafi. Shi yasa mu a ƙasar Hausa ma an riga an saba dukkan sallolin nan kowace an haddace karatunta, musamman na bayyane. A magariba dama raka'an farko inna anzalnahu, raka'a ta biyu kul huwallahu. A isha'i raka'a ta farko wa duha, raka'a ta biyu alam nashrah. A sallan asubahi raka'a ta farko wa sama'i zatul buruj, raka'a ta biyu ba wa sama'i wa tariq. Wani lokacin wa sama'i wa tariq da kuma wa shamsi. Haka ne. To sai wannan aka mai da shi zama al'ada. Lokacin da kake yi ma kawai ka tashi ana ne a garin ku, baka da masanin me da haka kawai al'ada kake yi, baka jin shauki na ibada ce, ɗanɗano na ibada da zauk na ibada baka ji a ciki. Da haka abin da ake nufi da takaitawa shine abin da annabi ya ɗauke shi a matsayin takaitawa. Kar mutane su zo suna son liman a rinka jan aya biyu biyu uku uku, a annabi dai takaitawa yi, kuma da kansa yake cewa wani lokaci nakan shiga sallah da nufin in tsawaita, sai in ji yaro ya tsala kuka, sai in gajarta ta dan in yi maza in sakan masa mahaifiyarsa, dan kila mahaifiyarsa tana sallah tare da mu sallallahu alaihi wasallam. To kaga yana daga cikin takaitawar annabi din a sallan asubahi ranar juma'a za ga ya karanta Fatiha da suratul Sajada, wanda alal akalli ka iya cewa sumuni biyu ne, kila za ka samu shafi uku ko huɗu da Qur'ani dan fahad, amma kuma takaitawa ne wannan. Raka'a ta biyu kuma ya karanta Fatiha da hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Kaga yana karanta wannan. Azhar da al'asr wani lokaci yana karanta ayoyi 30 30. Kun fahimta da kyau? Ma'ana dai bayanin abubuwan da annabi ke karanta cikin irin wannan salloli dai na cikin littafin Sifatu Salatin Nabi, Sheikh Nasiruddin Albani ya tattara su, dan kar mu ɗauka takaitawa irin wanda muka ɗauka a matsayin takaitawa. Wannan yake cewa kowane littafi za su iya amfani da shi, ga alama dai malamin makarantar islamiyya ne, wajen koyar da yara rubutu da karatu, domin wai suna ganin yin amfani da littafin Qa'idatul Baghdadiyya yana da dan tsauri, yara ba su fahimta. Wato ba abin da yake da wahalan karantarwa a ƙasa irin tamu irin karatu da rubutu. Yanzu za ka samu malami ya maka tafsiri, ya maka hadisi, ya maka fikihu, amma in ka ce zo koyar da yara 'yan firamare aji ɗaya karatu yadda za su iya haɗa kalmomi, wallahi ka ba shi aiki. To saboda abin da ya sa kuma shine karatunmu na larabci da yana da gata, daga bayan sai gatan sai lalace. Gatan da yake da shi da gwamnati tana kula da makarantun haya Islamic da ake da su. Malamai suna zuwa daga waje larabawa kamar daga Sudan da su Misra da waɗansu sauran ƙasashen larabawa. Wanda rubutun da kuke gani alifin ba'un ta'un sa'un jimun zuwa ƙarshe da ake haɗa kalma, yadda rubutu na boko da ke da ƙa'ida wajen komai da komai, inda za ka yi kwama da inda za ka yi full stop da inda za ka yi kaza da alamar motsin rai da mai da mai, duk larabci yana da su in za a rubuta shi. Sannan su kansu baƙaƙen kowane baƙi yadda ya kamata ka rubuta shi idan ya zo a farkon kalma ko a tsakiya ko a ƙarshen kalma, duk larabawa suna da shi. To amma duk wanda ya koyi rubutu a haya Islamic ijtihadin sa ne a yanzu dai kam ba ya da wani malami da yake koya masa. In ya taɓa yin karatun allo a da yanzu kuma ya shiga aji, to rubutun da ake na karatun allo na gida ya sha bamban da na aji. Dan karatun allo ana yin allo baki ɗin nan mai sama da ƙasa, idan ya zo rubutun larabci kuma allo baki ɗin nan sama kawai ba dawowa ƙasa, to sai abubuwan su riƙa rikicewa mutum. To idan ya zo shi kanshi kaga bai san hanyoyin haɗa kalmomin ba, dan ya koya ne a salon karatu na gida, alo an baki yo zalba a dubba killan lam haƙuri da wannan shine ya koya. To idan ya zo zai koya yara alifun ba'un ta'un sa'un jimun, alifun bi fataha a wa kaza wa kaza wa kaza, da yadda za a haɗa kalma sai ya masa wahala.
Amma ai ba littafin da ya kamata ka koyarwa yara karatu da rubutu su iya sama da Ka'idatul Baghdadiyya, in dai a nan gida ne. Ba yara ba, ko manya, in za ka koyar da ilimin manya kawan mata, in dai ka samu malamin da ya kware, ba littafi mai daɗi da za ka karantar da yara kuma su iya da wuri sama da wannan Ka'idatul Baghdadiyya. Wannan zai fi maka sauƙi sama da dukkan wani littafi na koyon larabci, don wannan shine zai sa su iya karatu su iya rubutu. In ba Ka'idatul Baghdadiyya ba, akwai wani littafi kuma Alqira'atul Musawwara. To shi kuma wannan idan ka duba shi zaka kuma ya fi Ka'idatul Baghdadiyya tsauri. Akwai na ɗaya, akwai na biyu, ina jin ko har akwai ma na uku. Akwai littattafai kuma na koyon imla'i daban-daban ƙanana haka da sauransu. Amma da wannan Ka'idatul Baghdadiyya shine, in ko mutum ba shi ba to sai ya samu wannan Alqira'atul Musawwara, za ka shi da hoton yara guda biyu a ciki. Amma na Arabiyatul Jadida fi Najeriya, wannan ni da za a bani shawara ma da an daina buga shi gaba ɗaya, saboda larabci ne aka yi wanda kawai Hausa aka fassara zuwa larabci, balarabe ma ba zai fahimci me aka ce a ciki ba, amma kuma shi ne ya yaɗu. Amma kaga su Alqira'atul Rashida, wannan yana da kyau, inda gani wanda suka iya sun san larabci. Amma na Arabiyatul Jadida fi Najeriya wace ce wace ce? Amma haka ake duk yau karatun islamiyya shi ake, ba yadda ka iya kuma. To da haka gaskiya ni ba zan ce ka janye wannan Ka'idatul Baghdadiyya ba. Kamata dai ka samu wani malami da ya fi ka daɗewa a fagen karantaswa. Ba yana nufin fagen wa'azi ba. In ka samu mai wa'azi shi ma bai taɓa shiga aji ya karantar ba, wannan ba zai fa'idantar da kai komai ba. Ka samu wani ƙwararren malami wanda ya daɗe a fagen karantarwa ya baka shawara. To wannan zaka ka samu sauƙin al'amari sosai da sosai. Allah shi taimaka mana, sai mu dakata haka. Assalamu alaikum.
Malam, salamu alaikum.
A idan Allah ya kai mu Litinin, insha Allah za mu yi karatun masallacin Yan Kaba na Ansarullah ko Rajim.